Kaga babu wani abu da ya ji hankalinmu illa soyayya. Sunana Fatima Abubakar, an haife ni a Tukuntawa, unguwar Nalado, kuma na taso a Tukuntawa. Na yi makaranta a nan Tukuntawa, sannan haka Islamiyya ma. Shi social media ba abin da ya ja hankali na illa idan mutum yana son ya isar da wani saƙo, iya isar da shi nan take ba tare da ya sha wahala ba, musamman abin da ya shafi tun daga abin da muke kai na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan wasu suna yin social media don yaɗa abubuwan da basu dace ba, kai kuma sai ka yaɗa abin da ya dace. Ita ƙasida ai kamar tashi kai ana yin ta dama, ba wai saboda social media bane ba, tunda tun muna yara muke yi. Kaga babu wani abu da ya ji hankalin mu illa soyayya, da kuma soyayya ta kori komai. Za a ce ɗan kuskure ne haka, ko kuma a ce rashin sani da aka samu akasi ba tare da kuma an yi tsammani ba. Lokacin da muka je Zaria, to mun fito daga Zaria, mun fito kai daga wani waje a Zaria, sai ake ce mana ga inda aka kashe 'yan Shi'a. Sai nake cewa Allah sarki 'yan Shi'a mutanenmu, Allah ya ji kansu. To ban san ana yin bidiyo ba a time ɗin, ban san ana yi min bidiyo ba. Sai nake cewa ai har da wata ƙawata ma Allah ya ji kanta. To sai ƙarshen bidiyon, sai wanda yake yin bidiyon sai ya dariya haka, sai muka dariya gaba ɗaya. To wannan maganan, wannan dariya ne ɓata wa mutanen Shi'a rai, kuma daga baya sun fahimce mu, saboda sun fahimci ba da izgili muka yi hakan ba, kawai zuwa abin yayi. Sannan na yi tsammanin cewa na yanke bidiyon, ashe haka aka sake shi, bai yanku ba. To da ƙarshe dai muka cire shi kuma muka samu daidaito da su. Sisa nayi nayi dan na faɗe ka, ashe su farka ba ta jikinka. To ta ya kwani mai waƙa zan samu ɗan abun faɗa daga gunka. Sai la ilaha illallahu, la ilaha illallahu, sise shakri mama sanya shehu, ya yi mamu shehu radiyallahu anhu. Mafarin komai annabi, mabuɗin komai annabi, makullin komai annabi, da kai na fake ya annabi, salamu alaika ya annabi, salamu alaika ala arabi, salamu ala nuril qalbi. Sirrin ai bai wuce annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Shine. Ƙalubalen cikin gida. To in aka ce ƙalubale na cikin gida, duk ƙalubalen wanda zai maka dama ba naka bane ba, ba zai dame ka ba, amma na cikin gida shine babban ƙalubalen da ya dame ni, amma kuma yanzu na fahimci hakan ma nasara ne insha Allah, baya damuna. La ilaha illallah.
To.
Ni ban taɓa kowa kuɗi a social media ba.
To.
Ina tunanin na dai yi sau ɗaya sai wannan. Shi sau ɗayan ma an daɗe gaskiya. Na yi ne saboda in faranta wa masoya, mabiyanmu. Na ce dama idan har mun cika 500K followers, insha Allah za mu yi musu giveaway, to shine fa muka yi. To sai yanzu ma ya ma ƙara da 30 da wani abu. Ni kaina wallahi ban iya ba, amma dai na tura wanda Allah ya.
Wani
Eh, ina business sosai ma. To, muna sassai da kayayyaki, shaddodi da shauransu, da azurfa ma da abubuwa. Eh to, saƙon da nake son isar ga matasa mata da suke son su shiga irin haka kuma su rasa ƙwarin gwiwa, kawai su ji cewa da gaske, da gaske suke yi, ko me za su yi da gaske. In kai da gaske to ba ma kallon wurin ka tara mabiyan ba. Ni dan ban taɓa tunanin ma zan kai followers ko 100,000 ba ma. Haka na fara social media, ban kuma yi tsammanin zan kai ba, kuma aka kai, kuma ba a fara saboda su ba. Saboda ba ni mantawa ban fi shekara 2 ba.
TikTok muna da 1.1 million. Facebook 530 da wasu abubuwa. Da huɗu ne ko da shida?
Kina da aure ne?
A'a.